Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To, za mu iya cewa game da dambarwar da ke faruwa a jihar Kano, ko kuma mu ce rikicin da ke ta faman ruruwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma mawaƙin siyasa wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara. Da yawa daga cikin al'umma ba su san asali da dalili da kuma ummul aba'isin faruwar wannan rigima ba. Lallai kam akwai wata binnanniya a ƙasa wanda ya kamata al'umma su sani, wanda hakan ne zai ba su ƙarfin gwiwa kuma su auna da tunani da hankali wajen samar da alƙalanci don a yi wa kowane ɓangare adalci. A bisa bincike na ƙarƙashin ƙasa, ko kuma mu ce bincike na sunkuru wanda muka yi, mun samo dalilai da kuma abubuwan da suka kwama ko kuma suka caccaɓa wannan al'amari har ya yi damun da ba kowa zai iya sha ba. Ku dai biyo mu cikin wannan shiri mai albarka wanda za mu ɗauko wannan batu daki-daki daga farkon shi har ƙarshe, wanda kowa zai fahimci daga inda aka fito da kuma inda ake shirin dosa cikin wannan dambarwa. Yanzu dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara baya jihar Kano, yana jihar Gombe, duk dai da wasu dalilai da aka sa masa na takunkumi, wanda kuma sai kun biyo mu. A farko dai, kamar yadda kowa ya sani, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mawaƙin Baba Buhari ne kuma mawaƙin Gwamna Ganduje ne. Wato dai shi ɗin Rarara mawaƙi ne na manya-manyan 'yan siyasa, musamman a jam'iyyar Maja wacce aka fi sani da jam'iyyar APC. Dauda Kahutu Rarara mawaƙi ne wanda ya faro da wasu gwamnoni kala daban-daban a faɗin jihar Kano, domin za mu iya cewa ya fara samun suna ne tun a zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, musamman a tenuwarsa ta biyu, wato 2007. Domin Malam Ibrahim Shekarau ya yi tenuwarsa ta farko 2003 ne zuwa 2007, daga nan ya ɗauka daga 2007 zuwa 2011, wanda shine shekara 8 da Malam Ibrahim Shekarau ya yi kan karagar mulki. A nan ne Dauda Kahutu Rarara ya fara samun kuɗinsa, kuma a nan ne ya fara samun suna. Ƙarƙashin mataimakin gwamna na wancan lokaci wanda aka fi sani da T Gwarzo, wanda shine a wancan lokaci ya buɗe musu lalitar gwamnati suka samu alkhairai, wanda a wancan waƙar da Rarara ya yi wacce ta yi tashe kuma ta ɗan tada komaɗarsa, ita ce waƙar da yawa Sardaunan Kano, gwamnan Kano na wancan lokaci Malam Ibrahim Shekarau, wanda ake wa take da Saraki Sai Allah. Tafi dai tafi dai Malam Ibrahim Shekarau ya gama mulki, Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya karɓa, yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC. A wancan lokaci Rarara ya zama shi ma mai masa waƙa, wanda dai ya yi masa waƙan. Ƙarshe dai ba su dai wanye shi ma lafiya ba, kamar yadda ba su wanye lafiya da Malam Ibrahim Shekarau ba. Har ya mai waƙa, a cikin waƙar ya kira Malam Ibrahim Shekarau da Duna. Kazalika Kwankwaso ya yi waƙa da ya kira shi da Tsula. To ganin cewa alaƙarsu ta zo ta haɗu da gwamna na yanzu Abdullahi Umar Ganduje, sai ake ganin shi ma fa ba za su wanye lafiya ba, musamman idan ya zo ƙarshen wa'adin mulkinsa, wanda kuma dai hakan da aka yi harsashen gashi ta faru. To amma duk wannan ba shi ne abin kallo ba, tarihi ne dai muka ɗauko domin dai a san a wace gaɓa ake, daga kuma inda aka fito da inda ake so a dosa. To amma fa ko ba komai Rarara za a iya cewa ya tallata jam'iyyar APC iya tallatawa, kuma ya ba ta gudunmawa daga faɗin ƙasa zuwa matakin jiha da ma dukkan wasu ɓangarori na jam'iyyar, wanda hakan ya sa babu wani mawaƙi da ake ji da shi a cikin jam'iyyar kamar mawaƙi Rararan, domin shi kaɗai gayya ne. Mawaƙi Rarara kuma bai fiye cin abin da yake samu shi kaɗai ba, yakan raba da shauran 'yan uwansa, musamman 'yan masana'antarsu ta Kannywood, wanda yake jawo su a jiki yake kuma tafiya tare da su, wanda suka zama tamkar wato ayarinsa. To wannan dai shine abin da ya fara tahowa wanda zai samar da alaƙar abin da ya zo ya faru, domin dai Ko ba komai za mu iya cewa soyayyar da shi mawaƙi Rarara ke yi wa 'yan uwansa 'yan fim shi ne ya haifar da farin samun matsalar su da gwamnatin Kano, domin ƙoƙon bara ya miƙa yana neman a ba su wasu kujeru wanda yake ganin cewa su ma za su iya, tunda har su suke tallata gwamnati, al'umma su suke jin waƙoƙinsu su kuma amanna su zaɓi gwamnati, to su ma ya kamata a ba su wasu madafan iko da za su fitar da mutanensu 'yan fim su ma su hau kujerun ko da na majalisun tarayya ne ko na jiha. Daga nan aka fara samun sa'insa tsakanin gwamnati da Rarara. Rarara bai tsaya iya neman muƙamai ba, wato dai daga nan ya buƙaci wato a bashi wato budget na wasu kuɗaɗe, wanda shi ma ya ce zai yi nashi salon kamfen ɗin da zai taimaki Tinubu a matakin ƙasa, wanda ya tsara kuɗin da ya nema an ce ya kai kusan naira biliyan 1, wanda ya ce Gwamna Ganduje ya shige masa gaba a je gurin Tinubu a saka mai wa'annan kuɗaɗe. Nan ma aka ce gwamnan sai ya yi tarjiya. Akwai dai shauran batu. To bayan Gwamna Ganduje ya yi tirjiya a wannan taƙin, ya ƙi cikawa mawaƙi Rarara burinsa. Kar da mu manta, Rarara ya yi roƙo na a ba su wasu kujeru ko kuma wasu muƙaman gwamnati wanda ba a ba su ba. Kazalika ya ƙara yin wannan tunani na turo budget ɗin shi, wato na kuɗaɗe da yake so a saka masa domin fitar da nashi tsarin kamfen ɗin, wanda ya ce Gandujen shi ke mai gaba. Nan ma gwamnan ya ringa masa wala-wala wasan 'yan caca. Hakan ya sa Rararan ya fara tunanin lallai akwai wani al'amari a ƙasa, ashe amfani kawai ake da baiwarsu ba za a iya taimakon su ba. Irin wannan tunani ya fara shiga cikin kan Rara. Hakan ya sa Rarara fa ya fara tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, da fara ba da saƙo a kaikaice na cewa fa a cika masa wannan buri ko kuma a ji sa tsundum a studio a duk sabon aiki. Nan take sai wasu yaran gwamnati suke cewa ai wato ɗaukaka ba hauka ba ne, ko kuma dai ɗaukaka ba shirme ba ce, don haka an ƙi a cika masa burin nashi ya je ya yi duk abin da zai yi. Hakan ya sa Rarara ya fara wasu shirye-shirye na ƙarƙashin ƙasa na nema kansa mafita, duba da ya fahimci cewa ba za a yi masa ɗayan cikin biyun abin da ya nema ba. Hakan ta saka Rararan ya fara shirin yin wata waƙa da zai fara yi wa gwamnatin hannunka mai sanda, domin dai an ce makaho bai san ana kallonsa ba sai an zungure shi da sanda, wanda shirin da Rararan ya yi kenan. Ana nan kawai kai tsaye sai kuma Honorable Sha'aban Sharaɗa, ɗan takarar gwamna a sabuwar jam'iyyar mai alamar littafi, wanda shi ma ya yi gudun hijira daga jam'iyyar APC ya tsere zuwa jam'iyyar. Baya daga bisani sai ya ji cewa ga batun da ke faruwa na dambarwa tsakanin Rarara da gwamnatin Kano. Hakan ya sa ya wuf ya nemi Rara suka haɗu a Abuja, ya zauna ya yi masa kalamai da ya ƙara canza tunanin Rararan, tun da dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, musamman akan tafiyar. Bayan tattaunawarsu ne da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, Sha'aban ɗin ya masa alƙawarurruka masu nauyi gami da cewa dukkan buƙatunsa na 'yan takarkarin da yake nema, insha Allahu za a biya masa, kuma wanda nan aka cika masa a sabon jam'iyyar da Sha'aban ɗin ya shiga, wato aka ba shi 'yan takarkaru har guda uku a matakin majalisar tarayya, wanda kai tsaye ya miƙa kujerar ga Alan Waƙa, wato Aminu Ala, da kuma Abale wanda yake cikin shirin A Duniya, da kuma Ɗan Hajiya, wanda ya ba su takarkarin su je su yi, wanda har suka fara kamfen da ɗan takarar. Kazalika kuma Sha'aban ɗin ya ce zai masa jagora har zuwa wajen Bola Tinubu ko kuma mataimakinsa Kashin na Maiduguri, domin dai ya shigar da dukkanin bukatunsa kuma su tabbata sun biya. Abin nufi dai, duk abin da gwamnatin Kano ta kasa yi wa Rararan, Sha'aban Sharaɗa ya ƙoƙarta wajen ganin ya yi masa. Hakan ce ta saka wato daga nan sai ya koma bayan Sha'aban ya ce a Kano wato ba zai taɓa yin kowa ba face Sha'aban, a sama kuma zai Tinubu, wanda daga nan rigimar ta fara. Daga nan aka fitar da sunayen waɗanda za su taya kamfen wato a matakin ƙasa, wato campaign council, aka sa sunan Rara. Gwamnatin Kano ta buƙaci a cire domin ba ta buƙatar wakilcinsa. Wanda daga nan ne Rarara ya ji labarin an ce a cire sunansa, wanda nan take ya saki waƙa wanda yake cewa gwamna ya ce a cire sunansa, wannan ya ji, to dama shi bai ce a saka sunan shi ba.
Ya ce batun yin harkar Tinubu wato ba fa sai an ba shi takarda ba, ko a gayyar soɗi ne sai ya je, don haka su ma daina wahalar da kansu. Wannan waƙa ta tada ƙura, wanda daga bisani dai sun yi nasarar sa an cire sunan Rararan, an maye gurbinsa da Mai Kwashewa na Yahaya Bello. To wannan dai shine dai a taƙaice. Sai kuma abubuwan da suka biyo baya bayan faruwar wannan al'amari, wato bayan sa'insa da takun saƙa tsakanin gwamnatin Kano da kuma mawaƙi Rararan. Yaran gwamnatin Kano, musamman wato ciyaman na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda aka fi sani da Awal Aranfoso, da kuma ciyaman na ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, wato Honorable Faiza Alfindiki, wanda ya fito daga ƙaramar hukumar ɗan majalisa Ibrahim Sha'aban Sharaɗa, kuma wanda ba sa ga maciji kamar yadda kowa ya sani. Wanda hakan an san duk yaran wato gwamna ne da kuma matan gwamna, wanda hakan ya saka suka fara wato dai kawo maganganu a shafukansu na jan kunnen Rararan, idan har ya saba yi wa tsofaffin gwamnoni rashin kunya, to fa ya shiga taitayinsa, dan ya taɓa Baba Ganduje lallai ba zai wanye lafiya ba. Take dai aka fara yi wa Rararan barazana kala-kala, wanda har sai da ta sa ya bar garin Kano domin tsoron abin da zai je ya dawo. Wanda kuma kai tsaye Rararan yanzu yana cikin wani yanayi na takunkumi, wanda gidansa ma da ya gina a Kano a Zoo Road an ce akan hanyoyin ruwa yake, don haka za a rushe gidan domin ya gina shi ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnati ikon Allah. Daga bisani kuma banda wannan, waƙoƙin da Rarara yake na siyasa an ce daina yin su sakaka, yana sakin su har sai ya kai hukumar tace fina-finai da waƙoƙi, wato Censorship Board, an tace dukkanin waƙoƙinsa kafin ya rinka fitar da su. Ƙin yin hakan lalle ya taka doka kuma zai fuskanci hukunci daga kotu ko kuma kuliya manta sabo. Rararan dai an kafa masa wasu ka'idoji wanda za a iya cewa tamkar akan ƙaya yake, wanda an ce lalle kan a wannan gaba Rararan ya ɗebo ruwan dafa kansa, wanda ana ganin Sha'aban Sharaɗa shine ya tunzura shi ya kuma zuga shi, kuma yanzu To wannan dai shine abubuwan da za mu iya kawa kan wannan.